Duk lokacin da aka ambaci jarumi Musa Mai Sana'a cikin harkan fim, abinda mutane suke faɗa shine ya cika yawan tsinuwa cikin fim ɗinsa. To sai dai cikin tattaunawan da suka yi da wakilin Dimokuraɗiyya game da tsinuwa da zage-zagen da yake yi, jarumin ya kare kansa inda yake cewa: Ka san su mutane ba sa saya su kalli fim daga farko har ƙarshe kamin su yanke hukunci, kuma shi fim sai an kalla daga farko har ƙarshe ake fitar da saƙon da yake ciki. Ya kara da cewa kuma shi zagi da tsinuwa al'ada ce ta Malam Bahaushe, don sai ka ga da wuya ka ji in mutane suna magana da wuya ba su yi zagi ko tsinuwa da la'anta ba. To ni ina nuna wannan abin a matsayin ba daidai ba ne, don haka idan na yi a cikin fim, da ƙarshe zan zo in nuna ba daidai ba ne, saboda haka mutane su ringa kallon sakamakon da yake zuwa da ƙarshe, ba wai abin da jarumin yake yi daga farko ba. Mutane su gane duk abin da muke yi a cikin fim muna yi ne don faɗakar da al'umma, don haka muna koyar da mutane yadda za su gudanar da rayuwarsu ne da kuma yadda za su rayu da 'ya'yansu, su daina zagin su da tsine musu, saboda ƙarshe zagi yakan yi tasiri ga rayuwar yara da suka haifa. Don haka a ringa kula, zagi ba shine tarbiyya ba. Addu'a ta gari wajen iyaye ga yaransu ita ce za ta sa su su tashi da tarbiyya. Daga ƙarshe Musa Mai Sana'a ya yi kira da jama'a mu ringa yi wa juna fatan alheri domin shine zai kai mutane ga nasara. Don haka idan an ga wani bai yi daidai ba, a yi masa addu'a ko a yi masa nasiha ko a yi masa fata na gari. Danna subscribe domin samun labari da ɗumɗumin su.